Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ta sauka online ta zauna tunanin yadda za ta iya kwanciya da wani ba mijinta ba. Anya za ta iya? Ko dai ta yi haƙuri a tafi a hakan kawai. Fasilat yau a kumbure take, just 3 weeks za ta fiddo miji, ina za ta samu heart desire ɗinta in 3 weeks time? Kenan dai Alhaji za ta aura? Ta yi sauri ta girgiza kai ta fara tunanin samarinta. Ta kasa zaɓar ko ɗaya because duk ba su yi ba, duk Alhaji ya fi su kuɗi and ya fi nuna mata so. So much love and care. Ta ci gaba da tunani. Da maraice Aisha ta samu ta yi wanka kamar ba ita ba, ta zauna. Ta kunna data ta shiga ta yi searching pregnancy care, ta zauna tana karantawa tana bin pictures da aka yi. Ƙarfe 8 ana fitowa masallaci, Aliyu na sauri ya nufi gida, a kan hanya ya tsaya. Ya siyi kaza da fruit sannan ya wuce gida. Yana zuwa ya sami gida kulle da key. Abin ya ba shi mamaki, ya buɗe ya shiga wayan. Ba ta nan. Ya ajiye ledojin hannun shi ya ciro waya ya kira ta. Samira na zaune, mama har ta je ta anso mata kayan mata. Ta tasa ta gaba sai da ta shanye wani goron ta baje lokaci ɗaya tana ta sha. Lokaci ɗaya tana ta sha kiran ya shigo ta ɗauka, jikinta a mace ta shiru. Hankalin shi a ɗan tashe ya ce, "Samira, ina kika je? Ba tare da kin faɗa min ba yanzun da daren nan?" Samira muryarta a dishe ta ce, "Ina gida." Hankalinsa ya ƙarasa tashi ya ce, "Gida Samira? Me ya faru kika tafi gida?" Ta yi shiru ta kasa cewa komai, ranta a jagule. Hankalinsa a tashe, murya a kasalance ya ce, "Kin tafi ne saboda kin gaji da ni, ba za ki iya ɗaukar nauyina ba. Samira, kina son rabuwa da ni ne?" Ta yi sauri ta kashe wayar domin ba za ta iya saurare ba. Aliyu ya dafe kai yana tunani, dole ya fita ya tada mashin ya nufi gidansu. A gidan su Mansura ko, Mansura tana ta dilka don tarbar Khalil. Yanzun da daren Hajiyar Khalil ta kira Mama. Mama ta ɗauka suka gaisa ta ce, "Ina ɗiyata? Insha Allahu Khalil na nan zuwa gobe kamar yadda muka yi." Mama na jin matuƙar farin ciki ta ce, "Allah ya kai mu ya tabbatar da abin da ya fi zama alheri." Suka yi bankwana, Mama na sauri ta shiga ɗakin Mansura. Tana zaune ba ta tashi daga inda ta yi sallah ba. Mama ta zauna kan bed tana kallonta ta ce, "Mansura, gobe Khalil zai zo, ki saki fuska please, ki kuma yi kwalliya da gayu sosai a goben, kin ji?" Mansura ta ɗaga kai, cikinta na wani juyawa har ta hango tashin hankalin da za ta shiga in har ya ƙi amincewa da ita. Mama ta tashi ta fita, tana fita Mansura ta miƙe ta fara kawo salloli tana addu'ar dace. Aliyu na isa ƙofar gida ya aika yaro a yi masa sallama da Baba. Time ɗin baban bai dawo ba, yaron na shiga gidan Baba ya iso bakin ƙofar gidan da mashin ɗin shi. Aliyu ya sauri ya tsugunna ƙasa, kanshi a sunkuye ya ce, "Baba, ina wuni?" Baba yana ta kallon shi, bai da wani girma da za a masa kallon mai sha'awa, lallai ba a jiki abin yake ba. Ya ce, "Lafiya lau Aliyu, ka shigo ciki za mu tattauna." Gaban Aliyu ya faɗi yana tsugune, baban ya nufi cikin gida, sai bayan minute Aliyu ya tashi. Ya bi shi ya shiga da sallama jikin shi a sanye. Ya yi tsaye, su mama na ɗaki, ta leƙo ta ce, "Aliyu, ka shigo?" Ya nufi ɗakin gabansa na faɗuwa. Yana shiga ya samu mama da baba da Samira zaune a ɗakin. Ya zauna a ƙasa kamar Samirar, kanshi a sunkuye. Bayan 'yan daƙiƙai baba ya ce, "Ɗazun nan aka kira ni aka ce Samira ta dawo gida. Na fara faɗa a kan sai mamanta ta faɗa min wata muhimmiyar magana da ya sa ban maido maka matarka ba." Samira ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka jin abin da ya ce. Baba ya ƙara jim ya rasa ta ina zai fara. Ya samu ya ce, "Tun kafin zuwanta wata mata ta zo ta faɗi matsalarta. Domin suna jin kukanta duk dare. Sai kuma ga Samira ta taho, kamar yadda ta nuna ba ta iyawa da kai, shi ya sa na ga ya kamata mu zauna domin mu shawo kan matsalar. Ya kamata ka ringa ɗaga mata ƙafa. Ka sani idan abin ya yi yawa yana zama cutarwa. Kuma zaman aure nutsuwa ake so a cikinsa ba tashin hankali ba. Yana da kyau ka samu likita ka ji ko akwai taimakon da za a baka game da hakan. Ka kuma ƙara haƙuri kana jure wasu buƙatun. Wannan shi ne dalilin da ya sa ban maida ta ba a gaskiya. Idan har ta ci gaba da zama kamar da, to za ka ba ta takardarta, ta nemi wata matar saboda halittar ku ta sha bamban. Ita za ta ringa cutuwa Hakan kuma matsala ce ga lafiyarta. Aliyu sai zufa yake yana jin nauyin abin, Samira ma zufa take. Aliyu ake wa magana amma jin magana take kamar ana sukar ta. Da ƙyar Aliyu ya ce, "Insha Allahu zan kiyaye, na gode sosai. Hakan ba zai ƙara faruwa ba." Baba ya ce, "To masha Allah. Idan kun gama abin da kuke yi sai ka ɗauki matarka ku koma gida. Allah ya ba da zaman lafiya ya tashe mu lafiya." Ya tashi ya fita a ɗakin, ya bar su da mama. Mama ta ce, "To Aliyu, a ƙara haƙuri da ita, insha Allahu za ta saba. Ke kuma ki rufa wa kanki asiri, ki daina kirawo maku jama'a. Kina zubda muku mutunci a unguwa. Allah ya muku albarka ya ba ku zuri'a ɗayyiba." Duk suka yi shiru, ta tashi ta bar ɗakin. Aliyu ya ɗago a sannu ya kalli Samira, fuskar ta ƙasa tana ta hawaye. Ya tashi shi ma ya fita ya koma ƙofar gida ya yi tsaye yana ta jin kunya. Wai maƙwabta sun san komai. Sai yanzu yake ƙara ganin laifinsa na rashin controlling kanshi. Ya zauna ya ta sussukar musu ɗiya tun tana shiru har ta fara ihu. Yana tuno maganar Baba na cewa in an ci gaba da hakan sai ya ba ta takarda, bai san time ɗin da ya ɗora hannu ɗaya a kai ba. Yana tsaye yana ta tunani. Mama ta koma ɗakin ta iske Samira har time ɗin tana zaune. Mamar ta ce, "Ki tashi ki bi shi ku tafi. Kin bar shi waje. In kina dagewa da gyaran jikinki ki dage, in ba haka ba wallahi lokaci ɗaya za ki tsufa tas, za ki koma tsohuwa tamkar kin haihu tun kafin ma ki haihu." Samira ta shiru, mama ta ce, "Ki tashi ki ɗauko 'yan ledojin ku tafi, yana jira." Ta tashi ta shiga ɗaki ta ɗauko wayarta da ledojin ta fita a ɗakin. Tana fita Aliyu ya kalle ta ya hau mashin, ta dafa shi ta hau suka nufi gida, dukkan su rai ba daɗi. Nijar. Mamar Aisha ce zaune da Momi suna dinner tare. Amarya kuma tana tare da sarki suna yi tare. Suna cin abincin Momi ta tsakura ta ce, "Ina Aisha, ya jikinta?" Maman Aisha ta ce, "Ai ta ji sauƙi, tana can tana sana'arta ta bincike." Momi ta yi murmushi ta ce, "Allah ya ba ta lafiya. Kallo ɗaya ne mata ta burge ni, na ji ina son ta sosai a raina." Maman Aisha ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Aisha ba ta da matsala, tana da shiga rai sosai." Mummy ta ce, "Tana wahala sosai ciwon nan. Ta bani tausayi kuma ana ta magani shiru." Maman Aisha ta ce, "An ta magani suna lafawa su dawo. To an taɓa kiran wani mai magani ya ce idan ta yi aure ƙila su bar ta gaba ɗaya. To time ɗin auren ne bai ba." Mummy ta yi murmushi ta ce, "Allah ya ba ta miji na gari, gaskiya duk wanda ya aure ta ya ji daɗi." Mama Aisha ta yi murmushi, wayar Mommy ta yi ring, tana ɗauka ta ga lovely son. Ta ɗauka ta ƙara faɗaɗa fuskar ta ce, "My son, ya kake?" Fahad na kwance cikin cool and sweet voice ɗin shi ya ce, "Mommy, I missing you plenty plenty." Ta yi murmushi ta ce, "I missing you too, Ina Marwan?" Ya kimtse fuska ya ce, "Ban sani ba, ban san ina ya tafi ba, bai dawo ba." Fara'ar fuskar Mommy ta ɓaci ta ce, "Okay, babanka fa?" Ya ce, "I think yana aiki a system ɗinsa." Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "I will call him, ka yi bacci lafiya." Har ta shiru ta ce, "Au, kar na manta, idan na dawo, I have a surprise gift for you." Ya yi dogon murmushi mai sauti ya ce, "Thank you, Mommy, Allah ya maido ki lafiya." Ta ce, "Take care, bye," ta kashe kira. Mama na ta kallonta, Mommy ta ce, "He is my lovely son, shi ne babban ɗana." Mama ta yi murmushi, Mommy ta ce, "Ina son shi da Aisha saboda halinsu. Seem like shi ma ba shi da magana kamar ta." Mama Aisha ta yi murmushi ta ce, "Allah ya yarda za mu yi farin ciki, especially her dad. Yana girmama ki sosai, zai yi murna in hakan ta faru." Mummy ta yi murmushi ta ce, "Insha Allahu, na gode sosai da karramawar ku gare ni da mutuntawa, Allah ya ƙara mana danƙon zumunci." Mama Aisha ta ce, "Amin amin." Suka ci gaba da tsakurar abinci suna labarin yaran nasu. Su Aliyu na isa gida Samira ta sauka ta buɗe ƙofa ta shiga gidan. Ta shige bedroom ta haye gado ta fara rusa kuka mai taɓa zuciya. Aliyu na shigowa da mashin cikin gida ya kafe. Ya kulle gidan ya shiga ɗakin, yana shiga ya ji tana kuka. Da sauri ya shiga bedroom ɗin ya haye bed ya tada ta zaune. Tana ta kuka zuciyar shi na zafi ya ce, "Samira, me kika yi wa kuka, me ya faru again?" Ta ci gaba da kuka bata ko kalle shi ba saboda kunya. Ya ce, "Ki faɗa min me kike wa kuka, me ke miki ciwo?" Ta ƙyale shi tana ta kukanta. Yana riƙe da ita zuciyar shi a cunkushe. Ya sake ta ya rufe fuska da hannuwa. Ya fara kuka mai sosa zuciya. Jin kukan shi ya sa Samira ta yi shiru fuskar da shaɓe-shaɓe da hawaye. Ta ƙure shi da kallo. Ganin fa gasken kuka yake ya sa ta yi saurin matsawa jikin shi.
Ta riƙe kanshi tana hawaye. Ta ce, "Kuka kake yi saboda abin da ya faru? Don Allah ka daina kuka. Wallahi ban so hakan ya faru ba, ban san ya aka yi na je gida ba. And ban san cewa ana jin kukana ba. Please ka yi haƙuri ka yafe min. Na fita ba da izininka ba, na kuma buɗe sirrinka da bai kamata kowa ya ji ba." Yana kukan ya shiru, lokaci guda ya fara kallonta da jajayen idanun shi cike cike da hawaye. Ta ce, "Please, I'm sorry, ka yi haƙuri ka yafe min, ba zan sake ba." Ya sa hannu ya riƙo tata fuskar ya fara goge mata hawaye. Yana ajiyar zuciya ya ce, "Ki daina kuka. Ina kuka ne saboda kina kuka. Ina son ki Samira, ba na son ganin ki cikin damuwa. Na miki alƙawarin zan gyara buƙatuna. Zan riƙa baki hutu." Ta ɗaga kai tana ta ajiyar zuciya, ita ma ta ce, "Ka yafe min, na yi maka laifi." Ya girgiza kai ya ce, "Ba ki min komi ba. Na sani kina haƙuri, ki ƙara a kan na da please." Ta ɗaga kai ta sunkuyar da shi ya ce, "I'm hungry, mu je mu ci abinci. Na san ba ki ci komi ba." Ta girgiza kai ta ce, "Na ƙoshi, ba na jin yunwa." Ya ce, "Ni kuma ina jin yunwa and ba zan ci ba tunda ke ma ba za ki ci ba." Ta turo baki ta ce, "Tom na ji, mu je mu ci." Ya sauka, za ta tashi ya sungume ta kacokan har main falo ya fita kicin. Ya ɗauko plate da forks da wuƙa da cups ya dawo ya juye musu kazarsu a plate. Ya ajiye Hollandia yogurt ya kwaso tsoka ya kai bakinta, ta turo baki ta buɗe ta amsa. Ya ɗebo wata ya tura bakin shi, nan suka ci gaba da cin abincinsu. Shi ne ke bata a baki. Suna cikin ci ya ce, "Abin da ya sa ban dawo da rana ba, mutane ne suka min yawa, na so na dawo." Ta yi ƙaramin murmushi suka ci gaba da ciye-ciyensu suka gama. Ya ɗauke ta suka koma bedroom tana ta kallon shi gabanta na faɗuwa. Ya fara ƙoƙarin cire mata riga ya ce, "Ya kamata mu yi wanka mu kwanta yau. Na kwaso gajiya sosai." Ta kalli idanun shi ta harare shi, ya yi dariya ya shafi gemun shi ya ce, "I'm joking. Kar na dawo gobe na taras kin tafi gida." Yana gama faɗa ya nufi toilet ta ce Allah. Yana gama faɗa ya nufi toilet ta ce, "Aliyu, na fa ce ka yi haƙuri ka daina tunowa." Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Na daina, my swampy." Ya buɗe ƙofar toilet ya shiga. Ya watsa ruwa ya fito, ta shiga ta watso. Ko da ta fito har ya kwashi pillow yana falo. Ta saka kayan bacci ta je bakin ƙofar falon ta ɗan leƙa ta gan shi zaune riƙe da cup. Yana shan wani abu yana yamutsa fuska. Ta fita ta yi tsaye jikin ƙofar tana kallon shi. Ta ce, "Meye kake sha?" Ba tare da ya kalle ta ba bare ya ji sha'awarta. Ya ce, "Tun da na fita na tambayi wani malami maganin rage sha'awa. Ya ce min jar kanwa shi ne na ba da aka siyo min, ita ce nake sha." Ta turo baki ta ce, "Amma ba ta da illa ko?" Ya ce, "To ni ma ban sani ba, kawai dai zan rinƙa sha. Na san da tana da illa da bai faɗa min ba." Ta matse lips tana jin haushin shi, jikinta a sanyaye ta ce, "Sai da safe." Bai kalle ta ba ya ce, "Good night, my Samira." Ta kalle shi ta koma bedroom ta haye gado ta yi kwance. Tana kallon sama tana tunanin yadda rayuwarsu za ta ci gaba da tafiya a gaba. Shi ma yana samu ya shanye ƙaramin cup ɗin ya kwanta yana ta kallon ceiling. Yana ta maimaita kalmar baba ta zai sake ta dole. Fasilat na ta kumburi Alhaji Nura ya kira ta. Tana kwance ta ɗauka, muryarta a dishe ta ce, "Hello dear." Nan take gaban shi ya faɗi, da sauri ya ce, "Dear, me ke damun ki ne? Na ji muryarki somehow." Ta yamutsa fuska ta ce, "Ban jin daɗi ne, kaina ke ciwo." Ce, "Inna lillahi. Sannu, zan turo doctor ya duba ki, sannu." Ta ce, "No, na sha magani, ba sai ka kira doctor ba." Ya ce, "A'a please, ki bari ya zo ya duba ki. Ya aka yi kika sha magani ba tare da doctor prescription ba?" A hankali ta ce, "Dear, kar ka damu, zan yi bacci yanzu, kaina na ƙara ciwo. Good night." Yana jin dama ciwon ya dawo jikin shi ya ce, "Good night." Ta kashe wayar. Ta kashe wayar ta yi juyi tana ci gaba da tunanin damuwarta kafin shi ma ya Omer ya zo ya ɗora nashi damuwar. Inna lillahi. Yana gama waya da ita ya kira Hajiya Abida da har yanzu ba ta kira shi ba saboda Jamil ya ɗauke mata hankali.
Suna cikin sex chat da Jamil ta yanke kiran, ta ɗauka tana ta yamutse yamutse. Alhaji Nura ya ce, "Abida, tun da na tafi baki ko kira kika jiya na isa ba, kin yi daidai kenan." Muryar ta very low mai cike da desire ta ce, "I'm sorry. Ba ka son takura shi yasa ban kira ba, kar na takura ka." Maganar ta ɓata mishi rai, ya ce, "To ya yi kyau, kar ki takura ni." Ya kake kiran? Ta yi tsaki ta kira Jamil. Tana jan iska da baki yana ba da wani irin sexy round. Ta ce, "Hmm, ka yi haƙuri. I disconnected the call, mijina ne ya kira ni." Ran Jamil ya ɓaci ya ce, "Mijinki ya kira ki kika yanke min waya? To ya yi kyau, sai da safe." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.